Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabana shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Saudat ba ta yi jinkiri ba wajen fita saboda ta lura umman tata ta ɗau zafi da yawa. Yana cikin motarsa, don haka ta ja ta tsaya a ƙofar gidan. Fuskarta ta haɗe ta gaba ɗaya. Kasancewar da wuta, hakan ya sa Hisham ya gano ta. Murmushi ya saki ya fito daga motar don ya san mulkin ne ya motsa. Mata kenan, hukuma sai lallashi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Yana isa gabanta ya hau leƙa fuskarta yana sakin murmushi ya ce, "Ran gimbiya ya daɗe, ba a yi farin cikin ganina ba kenan ko?" Kicin kicin ta sake yi da ranta ta ce da shi, "Ya za a yi na yi farin ciki da ganinka bayan ni kana shirin rusa min nawa farin cikin?" Hisham ya nuna kansa da cewa, "Ni Saudat?" Ta murtuke fuskanta haɗe da faɗin, "Kai ɗin fa yayi Hisham, don Allah ka janye da maganan neman aure na. Ni gaskiya ba zan iya ba, Saudat, na ga samu na ga rashi," ya faɗa yana kwaikwayon salon muryarta. Hakan ya ja hankalin Saudat har ta saki murmushi, don kan ya ba ta dariya sosai. Shi ma murmushin ya saki kafin ya ƙara cewa, "Ko ke fa ma Angel, har na ji daɗi, don Allah ki zo mu shiga mota kawai, akwai maganar da za mu ɗan tattauna, kin ji?" Saudat ta maƙale ka faɗa, "Ka faɗi maganar ka kawai, a nan ina jin ka." Ya zuba mata ido, "Yanzu Saudat, ba zan iya neman alfarma ki yi min alfarman nan ba? Shi kenan, na gode da dukkanin abin da kika yi min." Daga haka ya juya. Tunani ta yi san bata kyauta masa ba, don haka ta bi shi har ya shiga mota, ita ma ta buɗe murfin motar ta shiga. Ya ɗan daɗe bai juyo ya kalle ta ba, sai can ya juyo ya ƙura mata ido tsawon mintuna har sai da Saudat ɗin ta ɗan tsargu, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sai can ya ja ajiyar zuciya ya ce da ita, "Ina murna Saudat, na kusa mallakar ki a matsayin matata, sai kuma ki nuna min ke ba kya son hakan. Saudat, kin san wahalar da na sha kuwa kafin a amince min da aurenki, amma ƙiri-ƙiri ki nuna min ke ba kya son hakan, kin kyauta kenan?" A hankali ta ɗago ta kalle shi gaba ɗaya sai ta ji ya ba ta tausayi. Ta tabbatar kuma bata kyauta ɗin ba. Hisham mutum ne da ya cancanci a so shi, ko ba komai a kafatinin masu kuɗin danginsu shi kaɗai ne ya ba su kulawa ta musamman. Bai ƙyamace su ba duk da talaucinsu, idan ya zo gidansu abincin da suka ci shi yake ci, ruwan da suka sha shi yake sha. Mutumin da ya maka haka, anya ya kyautu ka yi masa butulci? Ta tabbatar ba laifinsa ba ne, laifin iyayensa ne, kuma ko ba komai ta tabbata tana son Hisham. Sonda ya tsaga ƙashinta yake zagayawa cikin jininta. Ta rufe idanuwanta ta buɗe tar sai ga su akan Hisham. Ta ɗan saki murya ta ce da shi, "Yayi Hisham, ka yi haƙuri don Allah. Ba wai ba na farin ciki ba ne, ina tunanin rayuwar da zan faɗa ne. Har ga Allah, amma ya wuce kawai, ka yi haƙuri." Sai a lokacin ne Hisham ya saki murmushi yana leƙen fuskar ta ya ce da ita, "Saudat, kalle ni." Sam kasa kallarsa ta yi, "Ina so ki sani, ni za ki aura ba dangina ba, kuma na yi miki alƙawarin duk rintsi, duk wuya, babu abin da zai sa na juya miki baya. Saudat ta saki murmushi sannan ta ce, "Ni ma na yi maka alƙawarin kyautata maka fiye da zatonka. Fata na ɗaya, Ka bani gamsasshiyar kulawa ta musamman. Bayan hakan bai daɗe ba, ya yi mata sallama tare da alkawarin kashe gari zai zo da yamma su tattauna akan tsare-tsaren bikinsu. Ko da ta koma gida, ɗakinta kawai ta shige, sai a lokacin ne take jin tsananin farin ciki na samun damar mallakar burin ranta. Tana son Hisham, sanda sam baya misaltuwa. Ta rufe idanuwarta tana tunani ta kusa amurcewa da mijin nata. Tunaninta ya tsaya cak ne sanda ta hasasho waye zai mata kayan ɗaki. Kasancewar ta san iyayenta ba su da shi kuma ba su ba kowa ijiya ba. Gashi biki an saka nan da wata ɗaya. Ta rufe idanuwanta a hankali tana furta, Allah ka fitar da mu daga wannan baƙin talaucin da muke ciki. Na sani Allah mai jibintar lamuran mutane ne, Ubangiji ka jibinci al'amuranmu. A kashe gari ne Umman Saudat ta fara awarar sayarwa, duk da ba a san ran abban Saudat ta fara ba. Ta ba shi haƙuri haɗe da sanar da shi alfanun yin hakan. Ga misali, za a iya gayyatar ta biki kuma za ta so ta miƙa wa uwar bikin ɗan abin hasafi, kuma yara za su ziyarce ta, akwai buƙatar ta ba su kuɗin mota. Don haka a nata hasashen sana'a ya zamto dole, saboda kuwa duk wadatar mijinka akwai lokacin da zai gaji da bani-bani. Idan kuwa kina sana'a, kin wuce wulaƙanci. Saudat ɗin ma da wuri ta tashi kasancewar yau Lahadi ce. Ita ce take suyar awarar a soran gidan. Ƙarfe 9 na safe ta ji tsayuwar mota a ƙofar lungunsu. Ba ta yi ƙoƙarin miƙewa ba don dama da hijabi a jikinta. Tana jin muryar sallamar ta tabbatar Baba Lawal ne, ƙanin mahaifinta. Ilai kuwa tana ɗaga kai ya sakar mata wani irin mugun kallo ya taɓe baki ya ce, "Ke kuma me kike yi wannan? Talla kenan? Shi kuwa Hisham a hakan yake son ki?" Saudat ta sunkuyar da kanta ƙasa. Maganar ya yi mata ciwo. Bata gama shanye wannan baƙin cikin ba, Baba Ahmadu ya ce, "Ba shi ya jiyo ba, tunda an gaya masa ya ƙi ji? Sai a rabu da shi ai, wanda bai ji bari ba, ai zai ji hoho. Ki shiga ki yi mana sallama da Mustapha." Ta wuce tana jin lokacin da suke cewa, lallai tsiya ta kai tsiya, koyaushe ya dawo wannan kwararrababben gidan kuma oho, Allah ya kyauta. Jikinta a saɓule ta shiga gidan tana ƙoƙarin goge ƙwallar da take ƙoƙarin zubo mata a fuskanta. Ta dubi umman nata ta ce, "Wai su Baba Lawal ne suke sallama da baba." Umman ta miƙe tana cewa, "To, bari na gaya masa, kin gama awarar ne?" Ta ƙare kawai abin da Saudat ta iya cewa kenan tana shigewa ɗaki. Kuka ne ya ƙwace mata sosai, ta ƙunshe bakinta cikin matuƙar baƙin cikin da ba ta son umman nata ta ji kukan da take yi. Abbanta ya fito yana faɗin, "Oh, yanzu dun bani da shi a rasa mai karɓan kuɗin auren ‘yata duk a dangin nan sai ni da kaina." Umman ta ce, "Kayya malam, kai ma ka san ba za su karɓa ba, ba don komai ba sai don kar su ɗorawa kansu wahala." Abban ya ce, "Ai shi kenan," ya sa kai ya yi ficewarsa daga gidan. A tsaye ya gansu gaba ɗaya cirko-cirko, nan ya ɗan saki fuskarsa yana cewa, "Sannunku da zuwa," ya faɗa yana shimfiɗa musu tabarma. Babu wanda ya amsa masa har suka zauna. Abban ya sake cewa, "Mun tashi lafiya Alhaji Lawan." Duk da yake ƙaninsa ne, ya yi ƙoƙarin daraja shi don daga shi har Ahmadun ya girme su sosai. Lawal fuskarsa a gimtse ce da shi. "Mustapha, dama ba wani abu bane ya kawo mu, sai dan mu kawo maka kuɗin auren ‘yarka, tare da sanar da kai yanke biki nan da wata ɗaya. Kuma shi yaya Hamzan ya ce a sanar da kai baya buƙatar ƙara lokaci." Mamaki ne ya kama Abba saboda kiransa da Mustapha gatsal da ya yi, amma ya kira Hamza da yaya Hamza, duk da shi ɗin ma ya girma Hamzan. Tsaf ya shanye mamakinsa ya ce, "Ubangiji Allah ya kai mu lafiya." Alhaji Ahmadu ya zura hannu a aljihunsa ya zaro kuɗi ‘yan dubu-dubu, ya zari guda 20 ya ajiye masa. "Ga kuɗin neman auren nan ₦20,000, wannan kuma na sa rana ne, idan ka haɗe su Kaga ₦50,000 kenan cif. Tunani muka yi gwanda a kawo maka kuɗin a kan kayan sa ranar saboda mun san baka da su, don haka sa toshe maka wata kafar. Daga haka suka miƙe. Ahmadu ne ke cewa, Alhaji Lawal, ai sai mu wuce ko, don ni ina da abin yi. Alhaji Lawal ɗin ma ya miƙe yana faɗin, ai ni ma hakan Ahmadu, banda abinka zaman me za mu yi. Daga haka suka yi ficewarsu daga gidan. Abba Mustapha ya bi su da kallon mamaki yana cewa, Allah ya kyauta. Jikinsa a sanyaye ya ɗibi kuɗin ya shige gida, zuciyarsa fal tunani. Banda babban Wudil ya saka baki, bai ga wanda ya isa ya sa ya ba da auren 'yar nan ba. Ko a cikin gida zancen da suka dinga yi kenan da Umman Saudat. Saudat tana jin su. Abba Mustapha cikin ɓacin rai ya ce, ficika ba zan ci a cikin kuɗin nan ba. Gurin mai kayan gado zan je na kai mishi advance insha Allahu. Yadda suke so na ji kunya ba zan ji ba. Allah ya fitar da mu kunyar su. Saudat ta rintse idanuwanta, zuciyarta tana ƙuna. Ta tausaya musu. Tabbas tana tausaya wa iyayen nata. Ta san yanzu babanta zai ɗaga hankalinsa. Duk da ta san shi mutum ne ba mai roƙe-roƙe ba, kuma ba mai yawan cin bashi ba. Shi yasa suke zaune ƙalau, babu wanda ya tayar musu da zaune tsaye. Ranar suku-suku ta wuni, Umma tana hankalce da ita, sai dai bata ce mata komai ba don ta san me yake mintsinin ɗiyar tata. Da yamma Hisham ya yi mata waya cewa gashi a ƙofar gida. Hijabi kawai ta zira ta fita ƙofar gidan. Yanayin ranan ya yi daɗi kasancewar an yi ruwan sama an ɗauke, garin ya yi sanyi da ni'ima sosai. A jingine yake jikin motarsa Kia Parasol, ya yi kyau sosai cikin wata haɗaɗɗiyar shadda mai ruwan bula. Kansa babu hula sai kwantaccen baƙin gashin kansa ya ɗan kwanta sosai a gaban goshinsa. Sajensa da ya kewaye fuskarsa. Yana ganinta ya rufe idanuwansa ya dunƙule hannu haɗe da faɗin, ga naki irin na manya. Saudat murmushi kawai ta yi domin ba ta son zance a cikin mota saboda gudun zargi, amma don tilas ta shiga, amma ta sauke gilashin motan sosai. Hisham ya dube ta ya ce, me yasa? Saudat ta ce, saboda zargi ya yi Hisham, ita ɗin ma ta faɗa tana kallonsa. Ya girgiza kai ya ce da ita, banda abinki kwana nawa ne za ki zama mallaki na gaba ɗaya? Saudat ta ɗan yi murmushi kawai, dariya ya sake, ba dai kunya ta kike ji ba. Wai ma su Baba Lawan sun kawo kuɗin, ni baki bani labari ba. Saudat tsittai masa saboda ba ta son zancen su Baba Lawal ɗin. Hisham ya gyara zama ya ce, gaya min, ya kika yi shiru ne, ko kuɗin ne suka yi miki kaɗan a ƙara? Saudat ta zaro idanuwa ta ce, wace ni? 50,000 za su yi min kaɗan a matsayina na 'yar talaka. Hisham ya saki baki yana kallonta, zuciyarsa yana nanata ₦50,000 ɗin. Can ya dube ta ya ce, 50,000 ban gane ba, wai da gaske kike yi ko wasa? Saudat ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, wallahi su suka kawo ₦20,000 kuɗin aure, 30,000 kuma na kayan sa rana, haka dai suka ce. Hisham tsaf ya gintse fara'arsa yana mamakin al'amarin danginsu da yake sake taɓarɓarewa. Idan ban da haka, shi ya san ₦250,000 ya ba da, kuma kuɗin aure ne kawai ya ce, amma shi ne suka zo suka canza masa, saboda lallai sai sun bambanta. Amma da ya ba da na gidan su Farida, babu wanda ya magana, hasali ma akwai wanda ya magana ya ce masa wai ya yi kaɗan. Kwafa ya yi wanda hakan ya ja hankalin Saudat ta ce da shi, lafiya ya yi Hisham? Hannu ya ɗaga mata, barni kawai Saudat, raina ne a ɓace. ₦250,000 na bayar a kawo, kuma kuɗin aure ne kawai, amma shi ne suka canza min saboda kawai ba sa son na aure ki. Sanda aka kai na gidan su Farida, ai ba su ce komai ba, wato tun yanzu za su fara nuna bambanci tsakaninku. Tsam Saudat ta yi da ranta tana son tunanin ma'anar furucin nasa. Da sauri ta ɗago ta ce, Yayi Hisham, ba mu fahimce ka ba. Kana so ka ce min mu biyu za ka haɗa ka aura? Tsit ya yi don shi ya shafa a sam ya manta bai sanar da Saudat ɗin su biyu zai aura ba. Wannan fa shi ne ake kira Ana wata ga wata. Cikin wata irin muryar firgita ta sake cewa, "Yayi Hisham, tambayar ka nake yi fa." Jikinsa a sanyaye ya ɗago yana kallonta. "Saudat, ki yi haƙuri, na zata na sanar miki ku biyu zan aura, ke da Farida, amma wallahi Saudat na fi son ki, ke kanki shaida ce." Da sauri ta ɗaga masa hannu, "Ya isa haka yayi Hisham, wallahi ba zan aure ka ba, don ba zan iya kishi da Farida ba." Daga haka ta buɗe motar ta fice da sauri ta shige gida. Hisham ya dafe kai yana cewa, shi kenan wata sabuwa tawa ta same ni. Saudat kuwa tana shiga gida ta zube a gaban abban nata tana gurshiƙan kuka. Abban yana faɗin, "Lafiya Saudat?" Saudat ɗin kasa magana ta yi, sai can ta ce, "Abba na shiga uku, Abba wallahi na fasa aurensa. Kuna sane Abba za ku kai ni inda za a kashe ni da baƙin ciki? Wayyo ni Allah." Abba bai ce mata komai ba har ta gama numfasawa da kanta, sannan ya dube ta. "Kin gama kururuwar? To saurare ni da kyau ki ji ni. Amma kin bani mamaki, kishiyar kike tsoro Saudat ko me?" Da sauri ta girgiza kai tana faɗin, "Abba ba kishiya nake tsoro ba, matsalar da zan fuskanta nake hasashowa." Ya girgiza kai, "Ki kwantar da hankalinki Saudat, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi, kuma ki tuna duk abin da ya samu bawa daga Allah yake, babu wani mutum da ya isa ya yi maka abin da Allah bai yi maka shi ba. A kullum addu'a nake yi muku, Allah ya tabbatar da alkhairi a rayuwarku, ya kawar da sharri, kuma na san Ubangiji mai ji ne zai ji mu. Ki yi ta addu'a amma ba maganar fasa aurenku Sauda." Tsaf Saudat ta shanye kukan nata bayan zuciyarta ta yi sanyi daga sauraron tattausan lafazin abban nata. Miƙewa ta yi bayan ta share hawayenta ta shige ɗaki. A zuciyarta tana rayawa ya zama dole ta jajirce wajen yin addu'o'i da ƙiyamun laini da addu'o'i da azumin nafilfilin rana, duka za ta ɗaura ɗamaran yin su duk a dalilin Allah ya kawar da sharri a rayuwar aurenta. Shi kuwa Hisham har tsakar dare yana kiranta a waya, sai dai amsa ɗaya tak yake samu cewa wayar a kashe. Yana jin wani iri a ransa duk a dalilin yanayin da ya barta a ciki. Ya sani tana cikin matuƙar damuwa. Fatansa ɗaya Allah ya sassauta zuciyarta. Shi kansa ya san aurenta da zai yi zai janyo mata matsaloli da dama. Ba daga dangin nasa ba, ba daga dangin kishiyarta ba. Abu ɗaya ya sani, zai jajirce wajen ganin ya kyautata mata. Zai kuma zama mai share mata hawaye a duk yanayin da wani ya baƙanta mata rai. Hajiya Laraba suna sauka daga Dubai tafe da kaya jingim. Shi kansa Alhaji Hamza ya yi mamakin kayan, sai dai bai yi tunanin a raba a ba wa Saudat ɗaya ba. Ita da Inna Falmata suka dinga waya suna sanar da dangi za a kai lefen Hisham. Da daddare ne ta yi wa Hisham ɗin waya haɗe da sanar da shi ya zo ya ga kayan. Don gobe ake shirin kai kayan. Cikin siyayyar ita da Hajiya Laraba da Inna Falmata su ne suka haɗa kuɗi suka siya mota a matsayin gudunmawarsu. Babu wata walwala a fuskar sai ya shigo falon mahaifiyar tasa. Idansa ya kai kan tsibirin kayan da ke gaban mahaifiyar tasa, tamkar wanda za a buɗe shago. Bai dai yi magana ba, ya zauna yana gaishe su. Suka bi shi da kallo. Inna Falmata ce ta ce da shi, "Hisham ga kaya nan, baka ce komai ba." Hisham ya ɗan dubi kayan a shagube ya ce, "Ai ba sai na yi magana ba, in dai sun yi muku shi kenan. Amma ina ganin kamar kayan sun yi yawa, ko za a raba musu ne kawai ita da Saudat." Wani irin kallo Inna Falmata da momin nasa suka zubo masa. Inna Falmata ce ta ce, "Me? Wai hauka kake yi ne Hisham? Wannan kayan ne za a kai su inda sam ba su san darajarsu ba, balle su kimanta shi? Wannan kayan ko gidan shugaban ƙasa aka kai sun san an yi ƙoƙari, shi ne za a kai gidan wasu talakawa matsiyata." Hajiya Laraba tsaki ta ja ta sake cewa, "Ke kika daka tasa Hajiya, yo wannan gidan ya fi a haɗa musu akwati uku da ɗan kit a sama, 300,000 ma tsaf za su yi komai su gama."
Kuma a kai musu suna murna da zakwaɗin nuna wa jama'a. Inna Falmata ta tuntsire da dariya tana cewa, lallai kam. Shi kuwa Hisham cikin tsananin mamaki yake kallon su. Lallai in kana duniya ka sha kallo. Haka yake ayyanawa a cikin zuciyarsa har dai ya kasa jurewa ya magantu. Idan aka yi haka ba a yi adalci ba, ita wannan a yi mata lefen miliyoyi, wannan kuma a ce ₦300,000, momi. Inna Falmata ta ce, yo, hakan ai shi ne daidai, kuma ko a tsarin musulunci aka bi cimarsu ma ba iri ɗaya za ta zamto ba. Cikin matuƙar baƙin ciki Hisham ya ce, ba dai tsarin musulunci ba, sai dai ki ce idan ka bi son ranka. Hajiya Laraba ta ce, kai Hisham, saurare ni, rashin kunya za ka yi mata saboda ɗiyar Mustapha 'yar gwal ce? Ya sake ɓata rai ya ce, ni ba rashin kunya zan yi mata ba, gaskiya kawai zan faɗa mata. Daga haka ya miƙe ya sa kai ya ficewarsa. Hajiya Laraba ta sake saka baki ta kira shi. Ya juyo kaɗan bai dawo ba saboda ɓacin rai da yake ransa. Tunani yake yi yau da yana da damar da zai sake uwa, tabbas da ya sake tasa uwar, domin babu komai a tare da ita sai bin son ranta. Ita kuma sam bata lura da ɓacin ran nasa ba, ta ce, sai ka kawo ₦300,000 wanda za a haɗa wa ita 'yar gidan Mustapha lefen ko? Zan kawo kawai, ya faɗa ya ficewarsa. Yana da kuɗin amma sam ba zai ba su ba. Akwai matar abokinsa tana kasuwanci sosai don shagonta ma gaba ɗaya kayan mata ne. Babban shago ne a garin Abuja. To zai bata kuɗi ta haɗawa Saudat lefe na gani na faɗa. Inna Falmata ta taɓe baki kafin ta ce, lalle Laraba sai kin yi da gasken gaske, Hisham ya yi nisa baya jin kira, tsaf sun shanye shi a allon ƙarfe. Hajiya Laraba ta kyaɓe baki tare da cewa, ai kuwa sun yi wa banza, don idan a tsaye suka kwana, ni a tafe na kwana. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabo Nashe, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.